A nashi jawabin, Ustaz Malam Hamza Sakwaya ya yi nasiha da faɗakarwa akan zumunci da muhimmancinsa, yadda ya ci gaba da cewa.
Haife mu ake yi, amma ina tsammani ba a samu taro babba mai jan hankali da ƙayatarwa da wanda aka tsara shi irin wannan ba. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana wannan karamci a yau ya haɗa mu a matsayin 'yan uwa tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ba mu duba kowanne irin bambanci ba, muka tsaya domin mu san junanmu, mu taimaki junanmu, mu yi wa magabatanmu addu'a waɗanda suka haife mu. Allah subhanahu wa ta'ala bai bar zumunci ba sai da ya yi filla-filla da shi a cikin littafinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan zumunci a cikin hadisansa masu tarin yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya kwatanta wannan a rayuwarsa, ya yi magana a baki, ya kuma yi magana a aikace akan muhimmancin zumunci. Na fuskanci cewa wajen nan ya tara kowa da kowa, amma kafin na yi magana ina neman izinin manyan baƙi. Zan yi wa abokaina magana, su ne yara ƙanana. Yara, assalamu alaikum. Yara, kuna jina? Assalamu alaikum. Kuna lafiya? Za ku yi shiru ko ba za ku yi ba? Ku gyanawa ne ko ba gyanawa ba ne? To ku yi shiru ku gyanawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa yana cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Shin kun gan ku ko idan kuka juya baya kuka yanke zumuncin ku, me zai faru a gare ku? Duk wanda ya juya baya daga sada zumunci, yana da ikon da zai sada zumunci, sai ya juya baya ya yanke zumuncinsa, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi babbar uquba a kansu. Uquba idan aka yi bayanin ta mai girma, Alƙur'ani ya nuna wannan abin kabira ce, kaba'iri ne daga kaba'ir zunub. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya yanke hukuncinsa, ula'ika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsinewa, fa asammahum, ya kurmantar da su, wa a'ma absarahum, ya makantar da gannansu. Wannan abin tsoro ne a ce ga wani abu da zaka yi wanda zaka iya yin sa amma ka kasa yin sa. Allah ya ce ula'ika alladhina la'anahumullahu fa asammahum. A ayat suratul nisa ya fara da wata hikima. Allah subhanahu wataala ya fara wannan magana ce da abin da ya shafi halittar ɗan adam daga ƙwallo da mutum ɗaya shine annabi Adam. Ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijin wanda zai fara daga halitta ɗaya ta koma halitta biliyan 1000. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijin, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya tak, shine annabi Adam. Baki ya fito, fari ya fito, mace ta fito, namiji ya fito, maza mata ya fito, kowa ya fito daga annabi Adam guda ɗaya tak. Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Sai ce wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran guda ɗaya halitta masa matarsa. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya watsa maza da mata masu yawa daga waɗannan halittu guda biyu. Da Allah ya faɗi wannan babbar ni'ima sai wani jan hankali, sai ya ce wattaqullah, sai ya ƙara maimaita mu ji tsoron Allah mai girma wanda zai iya wannan shi kaɗai subhanahu wata'ala. Sai ce wattaqullah alladhi tasaaluna bihi wal arham. Sai ce ku ji tsoron Allah wanda kuke tambayar junanku da girmansa. Dan Allah yi mun kaza, dan Allah wance yi mun kaza, dan Allah wane yi mun kaza. Ittaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Sai ce ku ji tsoron Allah sannan ku ji tsoron zumunci, kada ku yanke shi.
Yace inna Allah kana alaikum raqiba, Allah yana kallon ku, yana kallon ku kallo na kwakwab, mai raqiba, mai duba ne a kanku subhanahu wata'ala. Don haka idan kuka yanke zumunci yana kallon ku. Saboda haka ayoyi suka yi bayani akan muhimmancin zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwama zumunci da manyan al'amura, su ne bautawa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, da tsaye da zakka, da tsaye da sallah akan lokacinta, da kuma sada zumunci. Wani mutumin ƙauye ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ka gaya min wani al'amari wanda idan na yi shi zai kusantar da ni zuwa aljanna kuma ya nesantar da ni daga wuta. Sai ce ta'budullah wala tushriku bihi shay'a. Abu na farko shine ka bauta wa Allah shi kadai, wanda dukkanin wajen al'ummar mu shi yayi mu, to ka bauta masa shi kadai ba tare da hada shi da kowa a ibada ba. Sai ya ce wa tuqimus sala, ka tsaye da sallah, wa tu'tiyaz zaka, ka ba da zakka, wa tasilur rahim, kuma ka sada zumuncin. Manyan al'amuran da suke sa mu kasa da zumuncin musamman a ƙauyuka, idan muna da goggo a ƙauye ko inna a ƙauye muna kasa yin shine mu ce ba mu da duk abin da za mu kai musu. To Annabi sallallahu alaihi shi ma ya bayanin wannan, ya ce laisal wasilu bil mukafi, wanda yake sada zumunci fa ba shine wanda yake ba da kuɗi ba, walakin alwasil, wanda haƙiƙanin wanda yake sada zumuncinsa shine wanda idan aka yanke zumuncinsa zai sadar. Ko baka da komai ka je ƙauye ka sada zumuncin, ko baka da komai Allah subhanahu ta'ala ya ga zuciyarka, lalle da kana da shi da ka bayar. A nan nake fatan Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu mu al'ummar Ganawa, Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka rasu, Allah Ubangiji ya ba mu damar da za mu taimaki kanmu da kanmu, Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka. Amma kafin nan ina neman izinin mai girma walin Kano, zan faɗi nasabata zuwa Malam Gano. Ni ne Hamza ɗan Malam Aliyu, yana nan zaune, ɗan Ibrahim, ɗan Ibrahim Jamban, ɗan Muhammadu Ciroma, ɗan Ibrahim wanda shi aka sa wa kakana Ibrahim na farko, ana ce masa Abba, ɗan Adamu, ɗan Muhammadu Jabbo. Don haka duk waɗanda muka haɗu kakanni da su daga Muhammadu Jabbo su san ni na kusa ne a cikin al'ummar Ganawa a tare da su. Shi kuma Muhammadu Jabbo shine ɗan Gano, shi kuma Malam Gano shine ɗan Salihu, Malam Salihu shine ɗan Muhammadu Madali. Allah Ubangiji ya gafarta musu gaba ɗaya. Kuma kakana masanin tarihi ne sosai, kamar yadda ina da kakanni da yawa. Mai girma sarkin fada yana ƙarar da mu akan abin da ya shafi zuriyarmu, da kuma Malam Adamu shi ma shine chief a wajen sanin zuriya da tarihi na Ganawa. Allah Ubangiji wa kowa sakayya waɗanda suka samu damar zuwa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kuma ina karatu a jami'ar Madina, ina matakin PhD.
Tsohon babban daraktan bincike.